Bari in bada misali. Wannan karatu ya zo daidai akan gaba. A cikin waɗannan kwanaki ba mu gama fita ba daga halin fitina da muka shiga a nan ƙasar, daga kan rubuce-rubuce na social media zuwa kiraye-kiraye na kafofin watsa labarai zuwa maganganu na majalisa, aka tunzura matasa akan a fita a yi zanga-zanga saboda a kawo juyin juya hali akan halin tsanani da ake ciki a ƙasar Najeriya. Haka ne? Babu wani mutum, ko da yana cikin cikin mahaifiyarsa ne, da bai shaida cewa lallai ana wahala ba. Kowa ya san wannan, baka buƙatar sai kawo mutane lecture wai ka ce ana wahala. Kowa yana ji a jikinsa. Idan ka ga wani bai yi magana ba, ko dai ya fi ka hankali ko ya fi ka haƙuri ne. Amma kowa yana jin wahala. Kuma ba sai ka zo ka ce wa mutane wai ana zalunci ba. Wannan kana ɗaga wa mutane ruwa ne, kana ce wannan ruwa ne, baka koyar da komai ba don ka ce ana zalunci. Duk wanda ya san ana zalunci ya ji a jikinsa, ba sai ka gaya masa ba. Idan kuma ka ga ana zalunci, in kana da hankali ka zo magana da wanda ka fi shi hankali, za ka kwantar masa da hankali ne, ba za ka ƙara fama masa ba. Zai ji da zalunci ne ko zai ji da kana tuna masa ana masa zalunci? Idan kana da hankali za ka rarashe shi ne, kai da ka fi shi hankali, kai sai ka yi absorbing ɗin yadda kake ji, tunda yawan hankalinka ka fi jin ɗacin zalunci. Amma in kana amayar da abin da kai kake ji, to kana harzuka mutane ne. Wani da ana zaluncin amma yana iya bacci, idan ka harzuka shi sai zama ba zai iya bacci ba, ka cuce shi. Babu wani mutum da na gaya muku cewa ko bai da hankali wallahi yana jin wahala, ballantana mai hankali. Baka buƙatar sai ka gaya wani. To amma ka samu waɗansu cikin kashi uku, da mugayen 'yan siyasa, da wawayen malamai, da jahilan 'yan boko, wai masu fafutukar neman 'yancin mutane, masu gwagwarmayar samawa mutane 'yanci, sai suka haɗa kai da wawayen malamai da miyagun 'yan siyasa waɗanda suke da wata manufa a can ƙarshe, da kuma jahilan 'yan boko waɗanda aka ɗauke su kamar suna da ilimi amma jahilai ne. Sai suka haɗu, sai suka riƙa kimsa wa mutane, suka ƙara ruru ta wutar abin da mutane suke ji, ta yadda kuma ba magani za su samu ba. A tsarin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tsarin Alƙur'ani, ita matsala rufe ta ake yi a nema mata mafita, ba wai yawan faɗar ta ake yi ba. Za ku yi ƙoƙari ne ku je ku yi gwagwarmayar, ku yi ta ƙoƙarin nemo wa mutane. Annabi Musa alaihi salam, kafin sa annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Ya ce banu Isra'ila annabawansu su ne 'yan gwagwarmayarsu, annabawansu su ne 'yan siyasarsu. Don haka su annabawa a tsarinsu idan suka tashi, Allah ya tada Annabi Musa ga Fir'auna mafi gawurtar azzalumi da aka taɓa yi a cikin masu mulkin duniya, ga banu Isra'ila da Allah ya shaida da kansa ya ce istud'ifu fil ardi, an tozarta su, an wulaƙanta su, an ƙasƙantar da su, an yi musu kowace irin wato danniya. Amma Annabi Musa alaihi salam sai Allah ya tayar da shi, sai ce ka je ka yi gwagwarmaya ka ƙwatar wa banu Isra'ila ‘yancinsu a hannun Fir'auna. Da Annabi Musa ya zo sai ya je gaban Fir'auna ya fara, bai fara da su talakawa ba, saboda sun san suna wahala. Idan suka zo suna ce masa udhina min qabli an ta'tiyana, akwai wahala, sai ce ku yi haƙuri. Shi yana kwantar musu da hankali. In ya je gaban Fir'auna kuma sai ya tsaya a gabansa ya ce arsil ma iya bani Isra'ila wala tu'adhibu, ka saki banu Isra'ila ka ba su yanci, ka daina musu azaba. Sai yana ƙoƙarin kwata musu haƙƙi a gabansu, amma su kuma talakawansa yana ce musu ista'inu billahi wasbiru, ku yi ta addu'a kawai ku taya ni, ni kuma zan je in fuskance shi. Baya ɗiban su idan za su je, don shi ya san su ba za su iya fuskantarsa ba. Su waɗannan wawayen malaman A madadin su tashi su je can su je su tsokano, sai su zo suna gaya muku ku su ce ku tashi ku je. Dan Allah ku gaya mun, cikin malaman da suka riƙa ingiza mutane suna cewa zanga-zanga ta halatta, wasu matsoratan malamai sun ce kaza, dan Allah da aka fara zanga-zanga nan ko ɗayansu ya fito? Inda gaske kake yi cewa abin da ka faɗa gaske ne, ka fito mana ka jagoranta ka ga bakin bindiga. Amma ka tura 'ya'yan talakawa sun je an kakkashe su, ka buɗe ƙofa wa barayi sun faffasa wa mutane shaguna, kai kuma kana zaune a gida kana shiru, kuma daga baya ka zo ka ce za ka hau mumbari ka ce wa mutane me? Asalin malaman da ya kamata in sun hau mumbari ku jawo su kenan. Sun tura ku kun je, su sun zauna a gida, kuma yanzu sun zo sun ji kunya, kuma sun zo sun yi shiru. Da suna ta cewa a je, yanzu an je sun ga natijar, amma ba su gano su zo su ce wa mutane ku yafe mu mun batar da ku ba. Malaman da suka tsaya saboda Allah sun san za su yi bakin jini, amma sun san gaskiya guda ɗaya ce. Suka ce muku gaba can akwai kaya, kar ku je. A duk wahalar nan kowane malami, in dai malami ne na gaske, yana jin baƙin ciki akan al'ummarsa, kuma yana jin tsananin damuwa da kishi akan al'ummarsa, kuma yana jin haushin zaluncin da ake yi, amma yana so ya bi hanyar da ta dace ne, sai wa'azi wa mutane su yi abin da ya dace. Idan ya samu dama yi wa shugabanni su yi abin da ya dace, yana tsaka-tsaki. Kullum yana faɗi tashi tsakanin waɗannan ya danne su, su yi haƙuri da halin da ake ciki don ba za su iya kwata da hannunsu ba. A bi ta nasiha, a bi ta hanyar gyara har Allah ya sa a samu lokacin da za a gyara. Amma waɗansu sai suka zo suka nuna cewa waɗanda ba sa wannan kuɗi aka ba su, waɗanda ba sa wannan matsorata ne, saboda wani yana nema ya samu shahara a wurin mutane, a yabe shi, a ce shi jarumi ne, sai ɗauka ta irin wannan hanyar. Yanzu da jinin talaka ne zaka zama jarumi? Da aka fara wannan zanga-zanga zuwa yanzu, akwai wanda ya san adadin mutanen da suka mutu? Akwai wanda ya san adadin mutanen da aka yi wa rauni yanzu suna asibiti? Yanzu mutanen da suka mutu gara su ma, waɗanda suka yi rauni aka sassara su, suka yi raunuka suna asibiti, ba su da kuɗin da za su iya biya, waye zai ɗauki nauyinsu? Da suna da lafiyarsu aka ce ku je, sai aka musu rauni. Da suna jin yunwa amma suna da ƙarfin da za su je su yi sana'a, sai suka fita kuma sai aka hana abincin, kuma aka hana fita balle a nemi abincin. Yanzu kafin a fara zanga-zangan nan, wani bawan Allah ya kira ni ya ce, malam, abin da kuke faɗa ga mutane ba su gano ba. Ya ce ni yanzu ina ɗan kasuwa. Ya ce da ana sai da buhun siga naira 80,000 kafin a fara zanga-zanga, ana yin zanga-zanga na yanzu siga ta zama 100,000. Ya ce ana yin kafin a fara zanga-zanga buhun fulawa kaza, kafin a fara zanga-zanga katon ɗin taliya kaza, kowace ta tashi ta ƙaru da kusan 30%, 40%. Yanzu don Allah zanga-zanga ta kawo wani amfani? Sannan duk waɗanda aka kama ɗaruruwan matasa sai an ba da kuɗi kafin a cire su, kai za ka biya musu kuɗi? 'Yan siyasan da suka ce za su tarye su, za su biya musu wannan kuɗin, za su fanshe su? Amma mutanen da suke jin tausayin talaka suna ce mishi karkaje, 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 za ka sha wahala. Sai ya sha wahala. Sai yanzu ne suka gano, wani sai rubuto suna yana dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mana. Ashe yanzu kan mun gano cewa da son mu kuke yi. Malaman nan da kuka ga sun hana ku zanga-zanga, inda da kuka tara zanga-zangan za ku je direct wurin azzaluman ne, in suka fito da jiniya ku tsaya a gabansu, wallahi ba malamin da zai hana ka, kaje ka gwada. Asalin wanda ya maka kaje ka yi fada da shi, amma ka fito akan titi a fasa shagon wani shine abin da muka ce ka bari, kuma wasu za su zo su harbe ka. In harbi zalla kake so, ka je ka tare masu jiniyan nan. Mutane suka kasa gane wannan. Yan boko masu karance-karance, masu wani su tsaya su yi wani baburkan turancinsu, su yi wani wane ne, su ce a ƙasa kaza an yi kaza, a ƙasa kaza an yi kaza, inda ba daidai ba ne, me yasa a ƙasa kaza da aka yi yanzu an samu revolution? Wannan duka wallahi rashin tunani ne da rashin hankali. Wani ma ya ce malamai suna ta ce mana wai a yi haƙuri, a yi addu'a za mu samu arziki. Ya ce Faransa addu'a ta yi ta samu arziki, Italiya da Faransa ta yi ta samu arziki. To kafirce mana irin Italiyan ku gani. Mutum idan bai san waye Allah ba, to ya daina sa bakinsa idan ana magana akan Allah. Ku tsaya ku ji wane ne Ubangijinku.
Idan Allah yana son ka, idan kai masa laifi, sai ya maka abun da muka karanta a baya a suratul Baqara: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Idan kuka yi laifi, zan jarrabe ku da tsoro, za a rinka insecurity. Ba mun karanta wannan ba? Wal ju, zan jarrabe ku da yunwa. Wa naqsin min al amwal, zan jarrabe ku da tawayar tattalin arziki. Wal anfus, zan jarrabe ku da cututtuka da mutuwa da annoba. Wa thamarat, da ƙarancin cimaka. Sai Allah ce wa bashiri sabirin, kai albishir wa masu haƙuri. Malamai duk me suke ce ku yi haƙuri? Waye ce ayi haƙuri? Wa bashiri sabirin, kai albishir wa wanda za su yi haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musiba, waɗanda idan musiba ta zo, ba shine waɗannan abubuwan ba, qalu inna lillahi. Me ma'anar inna lillahi? Mu na Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah za mu koma. Kai ka ce su fita su je kan titi. Wanda ya fita kan titi ya koma ga Allah? Allah ya ce lokacin da musiba ta same ku, sai kuna ta neman ta ina ne, kultum anna hadha. Allah ce kul huwa min indi anfusikum. Ku fara bincikan kanku mana, ku gane wani abu. Wannan duka waɗanda Allah yake so ne su yake musu haka. Idan kana son ɗanka in yayi laifi, ka ce kar ka sake fita yawo, sai ka masa bulala, sannan ka ce shiga gida. Haka ne, ɗanka ne. Amma ran da yaronka yayi laifi sai ka ce na kore ka, baba ka ya kure, ce kar ka yadda ka ban haƙuri, sai ya kore ka. Waye ake so a ciki? Wannan babansa sai ya dake shi, sai ya ce shiga gida, kar ya sake yawo. Wannan ko babansa ya ce ya tafi. Kaga ai ba zai sake dukansa ba kenan. Amma wane ne dan gata a cikin su? To yadda Allah yake mana mu'amala kenan. Allah ce kar ku yi sabo, in kun yi sabo saboda kai na gida ne, Allah yana son ka, in kai sai maka bulala, sai tsumage ka, sai sa maka yunwa, sai sa maka ciwo, sai ce amma koma gida ka je ka gyara. Amma waɗanda Allah baya so su, sai ce ba ruwana da ku, kuɗi kuke so, gashi, sai ya ƙara musu, saboda Allah ya riga ya fita sha'aninsu. Haka kuke so Allah ya mana? Ya mana irin na Faransa da Italiya? Duk ƙasashen da suka yi kafirci, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce la ya naka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kar ka rudu da tafiya da yawatawa da jin daɗi da kafirai suke yi a cikin ƙasashensu. Allah ce mata'un qalilun, jin daɗi ne za su yi na lokaci kaɗan, sun ma'awahum jahannam, sai in tattara su in kai su wuta, wa bi'sal mihad. Kai haka kake so Allah ya maka? Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗansu a baya haka suka yi, falamma nasu ma zukiru bihi, da aka musu wa'azi suka ƙi karɓa, suka banza da shi. Allah ya ce fatahna alaihim abwaba kulli shay, sai muka buɗe musu albarkatun arziki saboda su ƙara mantawa. Saboda idan Allah ya yi banza da kai, ba zai sake ɗora maka talauci ba, ba zai sake ɗora maka, saboda Allah yana maka haka ne la'allahum yarji'un, don ka dawo. Shi ko baya so ka dawo, sai baka abin da zai mantar da kai shi. Shine ma'anar nasullaha fanasiyahum, sun bar Allah sai Allah ya bar su. Idan Allah yana so ya barka, sai baka abin da kake so. Kai haka kake so Allah ya maka? Ya ce maka ka je ka yi abin da ka ga dama? To idan Allah, wa idza aradna an nuhlika qarya, Allah ya ce in muka yi nufin halaka wata alƙarya, amarna mutrafiha, masu jin daɗin suna jin daɗi, Allah ya ce sai musu umarni, in suka kifa fasaqu fiha, sai suka yi fasikanci, suka yi abin da suke so, fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalma ta sai ta tabbata ta yadda in na kira ka baka da hujja. Allah ya ce fadammarna hata dimira, kafin Allah ya halaka su. Duk kafirai mu'amalar da Allah yake musu mu'amala ce ta in aka je lahira suka zo za su yi kuwa, ya Allah akhrijna minha fa inna zalimun. Sai Allah ce a azhabtum tayyibatikum fil hayati fi hayatikum ad-dunya. Kowa na ware masa, akwai daɗi akwai wahala. Ku kun gama cin daɗin ku a duniya, ba su ci ba. In suka je, Allah ya ce wa 'yan Faransa da 'yan Italiya da waye kafirai da suke cikin su, sai Allah ya ce na ba ku daɗin ku kun cinye a duniya. Za su ce a'a, ka ba mu talauci. Ba za su faɗa ba. Wannan ita ce hujjar da Allah zai kafa musu. Amma kai kuma saboda Allah yana son ka, in ka je to ai Allah mun sha wahala, Allah mun sai Allah ya ce to shikenan ku je, sai Allah ya yafe muku. Wannan duniyar ba gidan jin daɗi ba ne a wurin mumini.
Amma wanda bai da hankali sai rinka duban irin waɗancan ƙasashen yana so mu zama irinsu. Ta yaya za ka yi ka zama irinsu? Allah ya ce akwai yanda za ku iya zama irinsu, amma sai kun ci jarabawarsa. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim. Kuma za mu iya buɗe muku, amma in ku mu'mine ne, sai kun yi imani da gaskiya, sai kun yi imani da takawa. Akwai ƙasar da ta taɓa yin haka kuma Allah bai bata ba? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi wa'azi farkon, na ce ana cikin wahala, ana cikin Madina ana ta wahala. Ya shigo Madina, abincin da za a ci ba a iya samu, mutane suna tafiya da yagaggen tufafi. Amma kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, har sai da ya zama shi da kansa yake cewa gwamnati ta yi kuɗi, duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, ku zo zan biya masa. Da kuma ya ce duk wanda ya ci bashi ba zan masa sallah ba kafin ya bar duniya. Khalifofinsa da suka zo, sai arziki yana ta daɗa karuwa, har sai da ya zama an zo zamuna na lokacin Umar ɗan Khattab da za a kawo mutum abu yana kuka yana ce ni bana buƙata. Abu Hurairah tun yana zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabansa yana faɗuwa a ƙasa yana birgima saboda tsananin yunwa, wasu suna tsallaka shi suna gani kamar cutar farfadiya ce, har sai da ya zama yadin da ya fi kowanne tsada da shi yake hankicif yana share majina. Rayuwar nan idan kuka yi yadda da Annabi ya ɗora su a kai, shi bai ji daɗin ba, sai Allah ya ɗauke shi, saboda Allah bai sa masa cewa shi zai ji daɗin duniya ba, shi sai a lahira zai ji. Amma sahabban da suka rayu su sun ji daɗin. Haka aka ci gaba da jin daɗi har sai da aka kai lokacin Sarki Umar ɗan Abdul Aziz da za a kawo zakka a raba a rasa wanda zai karɓa. An taɓa yin noma da Allah ya ba da albarka, aka rinka zuwa gida-gida, kowa ya ce ni ma ina da shi. Mutane suka fiffito, an rasa talakan da za a bashi, kowa ya ajiye a ƙofar gida. Aka ce a'a ku kawo. Sarki yasa aka tara, aka kai dutse, aka je aka sa tsuntsaye suka cinye, ba wanda yake so. Wallahi idan muka yi imani sai Allah ya mana irin wannan. Idan ba mu yarda ba, mu gwada Allah mu gani mana. Allah ya taɓa yin alkawari ya karya ne? Mutane su ƙi yin imani kuma su ce su ba su ci jarabawa ba, kuma su ce wa Allah ya ba su sakamako. Kar ku jawo mana bala'i daga wurin Allah ku ce a mana irin na Faransa, mu ba ma so. Ku ce a mana irin na ƙasashen kafirai, mu ba ma so. Muna so Allah ya ba mu irin na imani ne, ba irin na kafirai ba. Ƙasashensu Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina kafaru yatamatta'un, kafirai za su ji daɗi, wa ya'kulun, za su ci abin da suke so, kama ta'kulul an'am, amma irin yadda dabbobi suke yi ne, wannan masu wallahum, saboda dukansu yan wuta ne. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kafirai kar su ɗauka yadda muke buɗaɗa musu, muke yalwata musu, muke buɗa musu komi da komi, su ɗauka wai alheri ne. A'a, ba alheri ba ne. Innama numli lahum liyazdadu ithma, muna daɗa ƙara ɗaga musu kafa ne don su ƙara laifi, don mu samu abin da za mu kama su. Walahum azabun muhin. Kai haka kake so Allah ya maka? Wa numli lahum inna kaidi matin. Allah ce na musu talala ne kawai, ran da zan kama su ba wanda zai iya kwatar su. Mutane su kasa fahimtar wannan. Duk malamin da bai gane wannan lissafin ba, ko dai dama jahili ne ya shiga cikin rigar malamai, ko kuma dama kawai wannan dan aiken shedan ne, ba wakilin manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ga sunan ayoyi a cikin Alkur'ani mutum ya kasa ganewa. Duk wanda bai gane wannan ba jahili ne, kada sake karantar da mutane. Ku kuna ɗauka zaƙin baki shine karatu? Ka jawo aya kuma ka fassara ta yadda take, yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aiki da ita, haka zaka yi. Annabawa dukkan su nan ba wanda bai sha wahala ba, wahala sama da irin wanda yanzu muke sha. Yana daga cikin abin da ya kamata mu koya wa mutane cewa ku fa riƙa gode wa Allah. Duk wannan wahalar da muke cikin fa, wallahi bai kai wahalar da aka sha a baya ba. Mu yanzu duk muna ɗauka kamar ko mu mun fi kowa wahala. Sannan 'yan boko, ku daina sa mana baki a harkar da ba taku ba. Idan malamai suka yi magana suka ce da sunan addini, kar ku zo ku ce za ku wani fassara mana da harkar duniya. Mu alhamdulillahi duniyar mun santa ne ta cikin addini. Don haka in mun zo magana akan harkar duniya, muna ce ga yadda za a warware matsaloli na duniya, muna bi ne ta cikin Alkur'ani. Mu kuma abin da muka yarda da shi kenan. In ba ku yarda da shi ba, ku bar mana kayan mu, lakum dinukum waliya dini.
Ku kuma 'yan siyasa, ku ci gaba da siyasar ku, ba mu hana ku ba. Ba wani malami da zai shiga ya ce malami ya daina siyasarsa, amma ka daina shiga cikin harka kana ce malamai sun ce kaza, ba ruwanka da wannan, ba harkar ka bace. To amma yanzu ai mutane sun gani da kansu ko? Yanzu don Allah, talakawan Najeriya, muna son ku ko muna kin ku? Abinda muka gaya muku akan kar ku je za ku ga bala'i, kun gani ko ba ku gani ba? Don haka don Allah ku ɗauki izina, ku gane waye yake son ku. Ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, duk zarge-zargen da waɗansu suke yi don su discrediting muku malamai, ku riƙa ɗauka malamai haka ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, yan aiken shaitan ne, ba abin da aka ba wa wani malami. Kuma duk wahalar nan da kuke ji, wallahi malamai ta yiwu sun fi ku ji, saboda kai naka kawai ka sani. Malami kuma a rana zai iya jin wayan mutum 50, ya rasa abin da zai iya basu, ko ya ɗauki abincin gidansa ya basu. Ba wanda yake jin wannan abun sama da malamai wallahi, saboda duk sauran mutane suna ta kansu ne, shi kuma malami ba ta kansa yake ba, ta al'umma yake yi. Haka malaman ku suna son ku, idan aka raba ku da su, wallahi an raba ku da dukkan alkhairi. Kuma ba wani malami da yake jin tsoro. Malami shi yafi kowa ma rashin jin tsoro, saboda shi Allah kaɗai yake jin tsoro. Amma akwai hikima a cikin yadda ake jin tsoron Allah. Baya nufin sai ka je ka shiga inda za a halaka shine ma'anar cewa kai yanzu sadauki ne ko kai ba matsoraci ba. Ba haka ake yi ba. Komai ana bin sa ne sannu sannu. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Yanzu abinda malamai suka fara faɗa shine, mun sha faɗa tun a farko cewa wannan matsalar da ake ciki dole akwai mafita a addini. Menene mafitar? Mafita guda biyu ne. Haƙuri, haƙuri kan muna ciki dama, amma mafita guda biyu ce. Na farko, mu koma ga Allah, mu tuba gare shi. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Allah ce ku dawo, ina neman ku. Ya matsala za ta faru, Allah ne ya kaddara ta, kuma ku je ku nemi solution a wurin wani? Yaya Allah zai kaddara a ɗora muku wani saboda a baku wahala akan wani laifin ku, kuma in kun zo neman solution sai ku je wajen wani, ba za ku je wajen wanda ya ɗora shi ba? Akwai wanda ya hau mulki ba tare da Allah ya ɗora shi ba? Kuna nufi yanzu Allah abubuwa sun fita daga hannunsa ne, akwai wanda suke wayo su hau mulki Allah bai ɗora su ba? To idan Allah ya ɗora maka, irin ka ne ya ɗora maka. Nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan, haka Allah ya ce, in ku azzalumai ne sai mu kama ku azzalumai. Yanzu don Allah mutanen mu ba azzalumai bane? Ina tambayar ku, mutanen mu ba azzalumai bane? Yanda zaka gane takaitaccen misali akai shine, wai ana kukan zalunci ne akan gwamnati, sai aka fito kuma sai ana faffasa shagunan waɗansu, ana yin sata. Yanzu don Allah, da waɗancan azzaluman da ba su fasa shagon kowa ba, kuɗin da suka sata baka gan shi ba, dama an ce wai akwai ne, kai baka gani ba, da wanda yana da shi da guminsa da wahalarsa ya fasa, wane ne asalin azzalumi? Wannan fa ana ce wai ya sata ne, ba a idon ka ya sata baka gani ba. Wannan kuma nasa ne, sai wani ya je ya fasa. Wallahi duk waɗanda suka jagoranci matasa da waɗanda suka juya musu ƙwaƙwalwa suka sa su suka fita suka je suka yi asara, wallahi duk wanda aka fasa masa shago, da duk wanda aka kona masa mota, da duk wanda aka tauye masa haƙƙi bai fita ya nemi abincinsa ba, wallahi za ku amsa tambaya a gaban Allah. Waɗannan yaran da suka yi wannan abun aka batar da su, da yawa daga cikinsu ba masu hankali ba ne. Ku ne ake tsammani masu hankalin. Liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Sai kun ɗauki nauyin wannan, sai kun biya wallahi. In kuma ba ku yadda ba, za mu je kiyama za ku gani in kun ɗauka kiyama wasa ce. Ku kuma yara da aka zuga ku, masu hankali daga cikin ku da waɗanda suka yi shaye-shaye, kun ɗauka kun je kun fasa kun ci banza, billahi allazi la ilaha illa huwa, za a tashi a ranar kiyama, kuma wallahi duk abin da ka zalunta na wani sai ka zo da shi a ranar kiyama. Kar ku ɗauka wannan magana ta mutu. Kar ku ɗauka wannan magana ta mutu. Wallahi Allah ya sa an rubuta, kuma wallahi za a sake buɗe wannan case ɗin a ranar kiyama. Ba za ku iya buɗe, ba za ku iya biyan asarar da aka yi wa mutane ba. Yanzu wani bawan Allah da nake da kyakkyawan zato a kansa, bawan Allah da na san shi akan haƙƙin Allah da haƙƙin addini da taimakon mutane da arzikinsa, kullum yana taimako, yana neman ya zai taimaka, aka ja ka fasa shagonsa, aka kwashe kayan shagon, aka rinka ɓaɓɓalle komi a cikin shagon, abinda ba za a iya cirewa ba, kawai a kankare tayil shine kaɗai ba a yi ba a Kano.
Irin waɗannan bayin Allah, in ya ce Allah ya isa, wallahi sai Allah ya nuna maka ya isa. Kuma za ka gani a rayuwarka ko za ka yi albarka. Kuma in kuna tsammani irin wannan zai magance matsala, ku jira ku gani ko Najeriya za ta gyaru don an yi irin wannan. Idan Allah ya yi fushi akan an zalunci mutum ɗaya, Allah yana iya sa duk ƙasar kuma ku ci gaba da wahala. Da azzaluman ai waɗansu mutane ne can da suke shan AC, ba ganin su muke yi ba. Yanzu kuma azzaluman a cikin mu suka fito daga gidajenmu. Kun samu dama, kun buɗe wa barayi dama. Akwai barayi dama da yawa da suna gani cewa an dame su, jami'an tsaro sun dame su, 'yan kwamiti sun dame su, 'yan banga sun dame su. Yanzu kun sa da rana kun tattare su, kun tare jami'an tsaro, su kuma sun je suna fashe-fashe, suna ɗiban abin da suka ga dama. Za ku amsa tambaya a gaban Allah. Yanzu dangane da maganar mafita, mun ba da shawara tun tuntunin cewa a yi istighfari, sannan a yi alkanutu. Alkanutu bi ma'ana a yi addu'a. Mun ba da wannan shawarar, yanzu ina ƙara jaddada wannan shawarar. Na kira wanda zan iya kira daga cikin shugabanni, na ba su shawarar nan, waɗansu sun ɗauka. Ina ƙara maimaitawa daga kan wannan mambarin, don Allah, duk wani shugaba daga cikin jagororin al'ummar musulmi a Najeriya, kowace irin ƙungiya yake yi, kowace irin aƙida yake yi, in dai musulmi ne, don Allah ya kira jama'arsa akan su koma ga Allah, mu yi addu'a, mu nemi sauƙi daga wurin Allah, kuma mu nemi Allah ya ƙwatar mana haƙƙinmu a hannun azzalumai. Don Allah ina wannan kira. Na ji sautin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Ina kira don Allah mu ji sautin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ina kira don Allah mu ji sautin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ina kira don Allah mu ji sautin Sheikh Karibullah Nasiru Kabara da dukkan jagororin musulmi da waɗanda za su iya faɗa musulmi su amsa. Ku kirayi mabiyanku akan a koma ga Allah. Dukkanmu duk da muna da bambance-bambancen fahimta, amma dukkanmu mun yadda tuba ga Allah addini ne, kuma mun yadda addu'a addini ne. Ba mu da saɓani akan wannan. Don Allah mu kirayi mabiyanmu akan a tuba ga Allah. Allah, mun tuba, zaluncin da muka yi wa kanmu Allah ka yafe mana. Saboda Allah ba zai taimaki azzalumi akan azzalumi ba, amma kai in ka nemi Allah ya yafe maka, kun wanye, kun sasanta da shi, to sai ka nemi ya taimake ka akan wancan. A sa mutane cikin daren nan yau, ba wai sai an ce wai a sa rana ba, daga yanzu wastaghfiru rabbakum innahu kana ghafura, in fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Don haka a nemi mutane su yi ta istighfari, su tuba ga Allah da gaske a cikin zuciyarsu. Sannan mutane su fara yin addu'o'i. Waɗanda za su yi addu'a a sallah su yi, waɗanda za su yi addu'a idan an yi da sallah su yi, waɗanda za su iya addu'a su kaɗansu a gidajensu, a ɗakunansu, su da iyalansu su yi, waɗanda za su haɗu a rumfar kasuwa ko a wurin sana'a ko a makarantu a yi addu'a a yi, waɗanda za su yi addu'a ta jama'a su yi, waɗanda za su yi addu'a ɗaiɗaiku su yi. Sannan masallatai kuma, waɗanda suke da fahimtar yin alkanutu, don Allah su yi alkanutu. Allah yana amsa alkunutu, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar alkunutu yake neman taimakon Allah akan duk wani abokin gabansa idan yana neman wato ya take masa haƙƙi. Ga yadda ake wannan alkanutu. Sallolin nan da muke na farilla, idan aka ida raka'o'in sallar, aka zo raka'ar ƙarshe, to kafin a yi ruku'u, bayan an gama karatun sura, ko kuma bayan an tashi daga ruku'u an yi sami Allahu liman hamida, kafin a je sujada, a nan ne ake yin addu'ar. Amma a yi ta bayan an tashi daga ruku'u ta fi inganci. Wanda suka yi kafin ruku'u ya yi, amma a yi bayan ruku'u shi ya fi. Sai liman ya ɗaga hannu, sai mamu ma su ɗaga hannu. Kowace daga cikin sallolin farilla ana iya yi, amma ana iya ɗaukan kuma waɗansu sallolin kamar asuba da magariba, ana iya kuma yi a duka guda biyar ɗin. Liman ya karanta addu'a yana neman Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwatan wa musulmi haƙƙinsu. Akwai addu'o'i guda biyu da suke da muhimmanci, nake ba da shawara ga waɗanda za su karɓa su ɗauke su.
Na faɗi wannan ne saboda akwai limaman da su ba za su iya larabcin da za su ƙirƙiro doguwar addu'a ba, amma za su je suna ta yin addu'a su sa mutane su gaji har mutane su kosa da yin alkanutun. Wani kuma ya zo addu'ar duk gaba ɗaya bai yi addu'ar da ake neman ba, kuma yana ta wani dogon addu'a. A'a, ba shi muke nema ba, addu'ar abin da ake buƙata. Ga addu'o'i guda biyu. Na farko shine addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Alhassan wadda ake alkanutu: Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, la manja minka illa ilayk, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Me yasa nace a zaɓi wannan addu'ar? Na farko saboda ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa jikansa Alhassan wannan ya riƙa yi a alkunutu. Don haka mu ma mu karɓi wannan koyarwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu shine a cikin wannan addu'ar akwai sirrin abin da muke nema. Allah ka shiryar da mu daga cikin wanda ka shiryar. Allah ka yafi, Allah ka ba mu lafiya kamar yadda ka zaɓi waɗansu ka ba su lafiya, mu ma Allah ka ba mu lafiya. Allah ka karɓe mu cikin waɗanda ka karɓa. Duk abin da muke nema wurin Allah ba. Wa tawallana fi man, ka jibinci al'amarin mu, ka karɓi al'amarin mu, kar ka bar shi a hannun mu. Fi man tawallait wa barik lana fi ma a ɗan kaɗan ɗin da yanzu yake hannun mu ka ba mu, ka sa mana albarka a ciki kafin wani ya zo. Wa qina sharra ma qadaita, idan akwai wani sharri da ka hukunta akan wannan al'umma, Allah ka tsare mu daga wannan sharrin, Allah ka raba mu da shi. Ai akwai sharri da yawa muna gani, Allah ka raba mu da wannan sharrin. Wa qina wasrif anna sharra ma fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allah kai ne mai hukunci, ba mai iya maka hukunci. Allah kai ne mai zartarwa, ba mai zartarwa bayan ka, kai ba mai iya zartarwa a kanka. Abinda kace ayi dole za a yi. Allah ka sa da ƙarfin ka sai an yi. Shine fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait. Duk wanda ka jibince shi ba zai taba wulaƙanta ba, wala ya izu man adaita, duk wanda ka ki shi kuma ba zai taba ɗaukaka ba. Wannan addu'ar kana nufi a cikin zuciyarka, duk wanda ka san da cewa abokin gabanka ne kuma abokin gabanmu ne, Allah kar ka ɗaukaka shi, ka kaskantar da shi. Shine ma'anar addu'ar. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, albarkatunka ya Allah sun yawaita kuma ka ɗaukaka, ka fi ƙarfin kowa. Duk wanda muke ji ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Wannan addu'a ba ita muke nema ba? Shine ma'anar wannan addu'ar. Sannan sai ayi addu'a ta biyu, addu'ar da Abdullahi bin Umar ya ruwaito, shi ma yana cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda ya zama a cikin taro na jama'arsa, kafin a tashi sai yayi wannan addu'ar. Yace qallama qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min majlisihi illa da'a li ashabi bi hadhihi da'awat. Kaɗan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam za a taru shi da sahabbansa su watse bai musu wannan addu'ar ba. Shine Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. Kaga wannan addu'a, wallahi ba abin da muke buƙata a yanzu wanda babu a cikinta. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Babban makaminmu da za mu zo gare ka shine mu samu tsoronka, kuma babban abin da ya kawo mana matsala tsakaninmu da kai shine saɓonmu. Allahumma qsim lana min khashyatika, Allah ka yanko mana wani abu na tsoronka da zai iya sa shamaki tsakaninmu da saɓonka, saboda saɓonka ne ya sa kake gara mu. Don haka Allah ka sa shamaki, ka ba mu wani yanki na tsoronka wanda tsoronka zai hana mu mu saba maka. In ka samu wannan Allah ya maka, ba za ka sake samun matsala da Allah ba, balle ya jarrabe ka ta hanyar wani. اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. Allah ka ba mu da'ar ka da yi maka biyayya yanda zai sa har mu samu aljanna, saboda duk abin da muke nema yanzu na matsalar duniya bai kai aljanna ba. Allah ka ba mu damar da za mu yi maka da'a ta yadda za mu samu aljanna a ƙarshe. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Muna cikin wahala ya Allah, amma ka ba mu yaqini da ƙarfin zucin da zai sa mu riƙa jin saukin halin da muke ciki.
Ba abin da kake nema ba kenan? Allah ka sauwaƙa mana damuwar ta hanyar samun yaƙini da imani da kai, wanda musibar duniya ba za ta jijjiga mu mu bar addini ba, musibar duniya ba za ta samu manta da ni'imar ka ba. Shine ma'anar wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna. Allah, ni'imar da kai mana wadda kuɗi ba zai iya saya ba, kuma duk abin da muke roƙo na matsalar nan bai fa kai wannan ni'imar ba. Kuna neman ni'ima ne na adalci, kuna neman ni'ima ne na kuɗi, kuna neman ni'ima ne na wane ne a muku hanya. Ina ce shine duk ni'imar. Ni'imar ta kai kunnen da kuke ji, ni'imar ta kai ganin da kuke na ido, ni'imar ta kai hankalinka, ni'imar ta kai ƙarfin da Allah ya baka, ni'imar ta kai halittar da Allah ya maka ta ɗan adam. Sai Allah ya ce wannan ni'imar ka sa mu ci moriyarta don ta fi kowace ni'ima. Muna neman wata, amma wannan ta fi kowace. Don haka Allah ka sa mu ci moriyar wannan ni'imar. Bai zalunce mu ba, ba za mu samu taimakon ka ba. Shine waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana. Ya Allah, duk wanda ya adawa da mu, duk wanda ya gaba da mu, duk wanda ya zama abokin gaban mu, Allah ka taimake mu a kansa. Ba abin da muke nema ba kenan? Wala taj'al musibatana fi dinina. Allah, muna da musiba kala kala, amma Allah ka sa musibar ta tsaya akan al'amarin duniya, kar ka sa musibar ta zama akan addini. In ya zama musiba a cikin addini kuma, to ba za mu iya ɗaukan wannan ba. Wannan muna iya ɗaukawa, muna nema ka fitar da mu, amma na addini kar ma a fara. Irin na waɗancan mutanen kenan da kuke cewa a kwaikwaye su, su ne musibar su akan addini, su ba su da musiba akan duniya. Mu kar ka sa musibar mu ta zama akan addini ne, duk ya kare akan duniya. Wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Allah, kar ka sa duniya wai ita ce iya ƙarshen buƙatar mu, iya duniya, iya damuwar mu kawai duniya, duniya, duniya. A'a, kar ka sa wannan. Wala mablaga ilmina, kuma kar ka sa ilimin ya kare irin na yan boko zalla, iya ilimin duniya. A'a, Allah, kar ka sa irin wannan. Wala ila nari masirana, kar ka sa zuwa wuta za mu je. Wala tusallit alaina bi dhunubina. Allah, kar ka sa zunubin mu ya sa ka sake dora mana man la yakhafuka, wanda baya tsoronka, wala yarhamuna, wanda ba zai ji tausayin mu ba. Ashe Allah ne yake dorawa. To Allah, kar ka sake dora mana, amma yanzu ka dora, Allah ka tunkuɗo shi. Yanzu don Allah, in kai wa Allah wannan, kana ji akwai abin da zaka gaya masa sama da wannan? Kuma kana cikin sallah. Don Allah malamai, ku koya wa almajiranku wannan su haddace. Idan ba za su haddace ba, liman ya haddace, yana faɗa mutane suna amin da ƙarfi. A lokacin ku rinka hararo wannan ma'anar da na faɗa, wallahi sai kun ga ijaba daga Allah. Ina isar da wannan kira ga mai alfarma sarkin musulmi, a ɗauki wannan al'amari da matuƙar muhimmanci, a kirayi dukkan malamai da ƙungiyoyi na addinin musulunci ƙarƙashin Supreme Council for Islamic Affairs. Ina kira ga mai alfarma sarkin musulmi ya yi jawabi, ya sanar da al'umman musulmi yadda yake sanar da su su ɗauki azumi, ya sanar da su akan za a yi national prayer, akan za a yi addu'a wa ƙasa, kuma a sanar da malamai, a sanar da limamai akan su ɗauki abin da gaske. Masu gida su riƙa tara 'yan ƙananan yara a gida, 'yan amin yana faɗa suna ce amin. A kira malamai na tsangaya a ce ku yi tilawan Alƙur'ani, ku sauka sau adadin da baya da iyaka, ku karanta Alƙur'ani, a yi tawassuli da shi ta ko ta wani ɓangare, a ɗauki addu'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ga canji daga Allah. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Akwai ƙungiyoyi da cibiyoyi da hukumomi waɗanda suke riƙe da al'amuran linzamin al'ummar musulmi. Don Allah muna kiransu, kar ya zama kawai mutum ɗaya ne ya faɗa, ɗauki abun wasa-wasa. Har yanzu ƙasa ba ta ɗauka ba yadda ƙasa ta ɗauki ɗumi kwanakin baya. Don Allah masallatai su ɗauki ɗumi, wuraren taron jama'a su ɗauki ɗumi, gidaje su ɗauki ɗumi, a yi addu'a da gaske idan da gasken muke yi. In kuma ba mu yi wannan ba, to kaɗan ma kuka gani, sauran na baya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.